وأصحابه الهداة. هجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. A cikin wannan wata na Ramadana, kamar halin mai azumi yana iya, kamar yadda ka hana kanka a can, kana iya bayan watan Ramadan ma duk umarni na ya yassara, ya sa sauƙi a ciki. Haka zalika bayan watan Ramadana ma in ka riƙe da hannu biyu, ta kasance masa abu ne wanda tana taimaka mishi wajen wato rikon abun da ya yi a can baya. Mun jannanka kuma ta kurɓa ɗaya tana iya zama sanadiyan wutanka ma. Duka irin waɗannan abubuwan abu mutane kai kana hukunci, kana duba abun da mutum yake a zahiri ne, baɗininsa abun bari ne ma Ubangiji. Haka da daman shiga cikin abun da yake na cikin zukatansu. To menene ma zai sa kai ka daban? Saboda haka naka ya kamata ka duba. To menene zai sa ka duba naka ka manta da lokacin shiganka kabarinka, lokacin wato matsayinka yake a wajen Allah, kuma ma'auninsa kamar yadda shehi yake faɗa a cikin wani kilif da aka yada shi kwanan nan, an gace a koda yaushe. Shi yasa magabata ahlul irfani suke ce maka a koda yaushe ka kasance mai وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي ولكن عذاب الله شديد. وقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان. Tsoro akan tsoron Ubangiji ta'ala, akan tsoron faɗuwa akan fushinsa, azaba. Kuma yawanci irin waɗannan addu'a da za ka yi su domin samun tsira daga azaba, za ka ga suna wa tarfa'u biha shahidi wa tuzakki biha amali wa tulhimuni biha rashadi wa ta'simuni biha min kulli su. Allahumma inni as'alu. Yana mai tunanin Ubangiji yana ganinsa, Ubangiji yana tare da shi, Ubangiji yana da iko a kansa, kuma azabansa. Tsoron Ubangiji ta'ala. Ya fara zuwa ne da ayoyi kamar yadda ya saba wanda za su ƙarfafa wanda Ubangiji zai damƙe shi ko kuma zai riƙe shi, to lalle rikon Ubangiji zai kasance mai tsanani. Wa qala ta'ala: wa kadhalika liman khafa azab al-akhirah. Lalle hakika cikin wannan za su kama daga gababun jikinka ma suna ciki. Sannan kuma na inna na ha Allah ya kiyashe mu. Yace yawma yati la takallamu nafsun illa bi idni faminhum shaqiyyun wa sa'id. Ka duba wannan Ubangiji ta'ala da tsoron wannan rana da take nan tahe tana zuwa. Wato wannan tsoron wanda suka faɗa a cikin taɓewa, wato ahlu shaqa'i, ya suke a cikin wannan wutan jahannama, har numfashinsu da suke numfasawa an bayyana maka shi a nan, zafirun wa shahiq, yanayin saukanta da yanayin yadda suke janta ga baki ɗaya. Yana gargaɗinku, yana mai ce muku ku ji tsoronsa, yana mai nuna muku ku tsorace sa, ku tsorici. Kusanci shine ka yi mamakin ma sallah ɗin ta wuce ka a jam'i. Wannan kin me yasa ni ban kasance kamar masu yi? Za ka ji kwana 40 sallan jam'i ba. A cikin wannan ayan Ubangiji ta'ala yana cewa yawma yafirru mar'u min akhihi, wato ya Muhammadu sallallahu inda ya ishe shi, bi ma'ana kowaye yana nan a gigice, a ɗimauce, yana cikin wani mawuyacin hali. Ada guda yake nema kawai. To kaga yanayin wato ranan. Kuma wannan tsoro da ake mana magana, mai kiran mutane zuwa tsoron Ubangiji ta'ala, kuma yana mai tunatar da su da zalzala, wato kamar suna maye, alhali ba maye suke ba, ba giya suka kwankwata ba. Wato masifa cewa ne da ɗimaucewa na irin wannan rana mai tarin azaba, rana mai tsananin gaske. Don Ubangijinka cikin duk wani abun da za ka aiwatar, akwai abun da za ka zo dab da ka aiwatar da shi. Tsoron Ubangijinka zai iya. Bayan an rufe kofofi ga baki ɗaya ko ina, ta tambaye sa, ta ce, ka tabbata babu wanda yake ganin mu? Ya ce mata eh. Ka ceci kanka tun anan, ka ceci kanka da istihana da Ubangiji, ka ceci kanka da i'timadinka a kansa, ka ga baki ɗaya cike yake da ayoyi da suke nuna Wato girman wato abin da daga cikin wannan hadisan za da suke magana akan alkhawf, suke magana akan tsoron Allah, za mu kawo wani abu daga ciki. La ya'malu amala ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fa yasbiq. An san shi da wannan as-sidq harshen wanda ba su karɓi imani ba. Da 40 yawman nutfa. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a nan ya mala'ikan nan da rubuta abubuwa guda huɗu da suka sha abin da zai aiwata yana nan tattare da shi, yana nan kuma na sani. Duka wannan yana ko ya kasance shaƙi wato tababbe, ko kuma ya kasance sa'idi. Aljanna har sai idan ta kasance tsakaninsa da aljannan nan bainaha illa zira'un, har sai idan tsakaninsa da ita bata wuce daidai. Darussa masu ɗimbin yawa da cikin darussa da suke cikin wannan hadisi. Saboda haka ka jajirce da yin aikinka, kuma za ka samu Allah ta'ala yana tare. Raja'i shine kai kana buƙata, kana fatan faruwan abu mai kyau. Wannan addu'an suna yin sa sosai. Allahumma ya dhal manni wa la yumannu alayhi dha tawli la ilaha wa indahu ummul kitab. Da haka suke, wato da wannan addu'an suke roƙon ka rubuta maka 40 a nan, 40, 40 a nan, 60 a can, kayi ya ƙara masa yarda. Sannan kuma akwai magana akan shakawa da sahada. Shakawa, in mutum yana so ya kuma ayyukan nan gabaki ɗaya sun dunkulu ne a cikin abubuwa guda huɗu. Wa bana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kamar yadda Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Ismail suke faɗa. Duk lokacin da ka kasance mai yi falala ne kenan ko, sai ka nemi cikin ladabi ka ce ya Ubangiji amsa. Cikin firsinonin yaƙi da aka kama su, da aka zo ta je can ta je nan ta wuri. A nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, shin kuna gani wannan za ta kansa haka ya tsani ya jefa shi cikin wutan jahannama? Misalin da manzo yake bayarwa a nan kenan. Ana bukatan ka karuga zuwa neman ghufran. Sai kuma irin na wato da ta kasance wannan dukiyan nan ya tafi. Aka zo wannan yaran nan ɗaya bayan ɗaya, an ce kusan 14 gabaki ɗayan su sun zo sun rasu. Abin da za su ci saboda dukiya ya yanke, babu abun hannu. Me ya faru bayansa? Abu ce 80. Ya ce shekaru nawa muka yi a cikin kunci? Ya ce ta ce 17. Da ya ga hali da take ciki har ya kai ga ta sayar da gashin kanta, an san yadda ki ana buƙatar ka da ikhlasi. Sannan kuma a masiya ana buƙatar ka.